Ko da yake na ga wata jarida ta buga tana cewa su su uku ne, za a iya ɗaukan Tinubu, Tinubu zai iya ɗaukan sa mataimakin shugaban ƙasa, ko ya ɗauki Nuhu Ribadu, ko ya ɗauki Kwankwaso. To wannan tsarin Allah ne, domin lokacin da Allah ya ba Shatima bai yi shawara da kowa ba, lokacin da Allah ya ba Tinubu ƙasar nan bai yi shawara da kowa ba. Kuma duk waɗannan da suke wani maganar mataimakin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, to APC wanne garanti suke da shi za ta iya cin zaɓe a ƙasar nan? Me suka yi wa al'umma da suke ganin suna alfaharin al'umma za su iya zaɓar su 2027? Amsa ita ce babu. Muna cikin matsalar tsaro, muna cikin matsalar yunwa, muna cikin matsalar yara waɗanda ba su da aikin yi, muna cikin matsalar yara 'yan daba, muna cikin matsalar yara 'yan shaye-shaye. Me kuka yi, me kuka yi magani da har kuke cewa 2027 Tinubu i canza mai girma Kashin Shatima i ɗauke ku? Ai wannan kusan riga malam masallaci ne. Ni ina ganin a tunanina APC a yanzu idan bata gyara ba, ba ta da hujjar da za ta iya cin zaɓe 2027, domin za ka ga cewa al'umma ne suke zaɓe. Duk al'ummar ƙasar nan ba sa farin ciki da abin da yake tafiya a Najeriya a yanzu.
Shi fa abin da ya ce fa, irin kyawawan abubuwa ko manufofin da shugaban ƙasar yake ɗabbaƙawa ne yake ganin cewar idan ba a bar shi ya kai ga wannan shekaru na 2031 ba, ba lallai ne al'umma su mori ko su sarki mulkin roman mulkin demokuraɗiyya kamar yadda shugaban ƙasar yake ƙoƙarin an tayo wa al'ummar ƙasa ba.
Shikenan, niyyar aiki daban, rubuta a takarda daban, a zahirance daban. A zahirance yanzu idan na tambaye ka, yau nairan mu ta lalace, ta ragargaje, kuma mai girma shugaban ƙasa ya jawo mana wannan. Yau gashi harkar tsaro ta lalace, shugaban ƙasa ne ya janyo mana wannan. Yau gashi yunwa tana damun mutane a Najeriya, a mulkin shugaban ƙasa Tinubu aka taɓa samun wannan. To me suke da shi, me kuma suka wuƙa gindi da shi da za su ce a bar masa domin ya cika burinsa? Shikenan, ya cika burinsa, talauci ya damu al'umma, rashin zaman lafiya ya damu al'umma, sannan yunwa da take kashe mutane a yanzu a Najeriya a ci gaba da kashe yunwa ta ci gaba da kashe al'umma a Najeriya. In dai ba burinsu wannan ba, to ina tabbatar maka duk mutumin da ikwana itashi a Najeriya baya jin daɗin inda gwamnati take tafi da al'amuranta game da al'ummar da suka zaɓe ta. Wannan shine magana ta gaskiya, domin ni na taso a cikin talakawa, na san koke-koken talakawa, na san abin da isa idamu talakawa, kuma na sani ina cikin su. Don haka ka zo ka ce wai nan gaba za ka yi tallan APC a cikin talakawa, to idan ba girman ka suka gani ba sai su ringa tsine maka albarka.
Amma baka kallon watakila akwai tanade-tanade ne, tunda a matsayinsa na sakataren gwamnati yana da labarin abubuwan da gwamnati take da zummar yi kuma ta fara ma yi, kamar yadda shi yake faɗin cewar akwai abubuwa daban-daban da aka samu na ci gaba a gwamnatin ta.
Alhaji Kare ya ce idan ana biki a gidansu ya gani a ƙasa. Wannan shine magana. Menene yanzu APC ta yi wa al'ummar Najeriya da za a zaɓe ta? Meye APC ta yi wa al'ummar mutanen arewacin Najeriya da za mu zaɓe ta? Wannan shine tambayar da nake so na yi ta gaskiya. Idan mutuƙar gwamnati bata gyara kurakuran da take akan al'ummarta ba, kuma akan al'ummata na arewacin Najeriya, ba mai fitowa 2027 i wani sha'awar zai zaɓi APC. To ka zaɓa akan me? Ta ci gaba da gallaza maka, babu ruwan sha, babu tsaro, ga yunwa tana kashe al'umma, ga bujiro da galibin haraje-haraje na ƙarya na gaibu saboda biyan buƙatar wasu mutane na wani ɓangare. Wannan ɓangaren, wasu ɓangarorin na ƙasar nan guda biyar su ba mutane ba ne? Sun zaɓi mai girma shugaban ƙasa Tinubu. Kuma Tinubu shugaban ƙasa ne na Najeriya gabaki ɗaya, ba shugaban ƙasa ne na wani ɓangare ba. Don me za a ringa nuna mana fifiko tsakanin wani ɓangare da wasu ɓangarori? Demokuraɗiyya ba haka take ba, ba kama karya ba ce, ba dole ba ne ka ce mutane sai sun yi abin nan. Kuma ina tabbatar maka Siyasa ta Najeriya 2027 ba irin ta Buhari bace da ta wuce da za ka shiga rigar Buhari ka ci zaɓe.
Shi wa kenan?
Ina maka maganar APC, rigar al'umma, rigar Buhari da suka shiga suka ci zaɓe. Wallahi ba mai shiga rigar Tinubu yanzu ya ci zaɓe. Duk mutumin ma da ya haɗa fassa da Tinubu zai gamu da matsala a wajen talakawa.
Buƙatar tsayawa kenan.
Sauran masu buƙatar tsayawa, dole idan ka ci zaɓe yanzu a APC, halinka ne na gari, kai kai wa al'umma aiki, kai ka zama bawan al'umma. Amma yanzu ka ce wai za ka dogara da Tinubu wai ka ci zaɓe, amma arewacin Najeriya da nake ciki, yadda na san sirrinta, na san sirrin al'ummarmu, ai ba za ka iya dogara da Tinubu ba.
Wai Kana ganin karansa bai kai tsaikon da zai samu wannan alfarmar a gurin 'yan takara ko kuma a gurin masu dangwala ƙuri'a ba kenan?
Ai yanzu barin gaya ma gaskiya, kamar dawa ce take tsaye sai a kawo wata iska ta kakkarya ta ta kai ta ƙasa. To haka demokuraɗiyyar Tinubu take yanzu a arewacin Najeriya.
To kamar yaya kake nufi?
Amma ba za su faɗa masa gaskiya ba. Abin da nake nufi da haka, mutane ba sa jin daɗin mulkinsa, mutane ba sa jin daɗin manufofinsa, mutane ba sa jin daɗin watan irin abubuwan da ike faruwa a gwamnatinsa. Su da kansu fa matarsa ta ce ba su zo Najeriya neman mulki don su tara kuɗi ba. Amma sai gashi kuɗaɗen da ake zargi waɗanda ake samu a ƙasar nan su aka yi wa alfarma fiye da kowa. Alfarmar jirgin ruwa na biliyoyin naira, na jirgin sama na biliyoyin naira, ga gyare-gyaren gida, ga da sauransu. Me isa ba za su ɗiba a dukiyarsu ba sai dukiyar al'umma, lokacin da aka bar al'umma babu abinci, ‘ya'yansu babu ilimi, sannan babu tsaro, tarbiyya ta lalace? Shugabanninmu na arewa ɗin suke tare da Tinubu mutane ne ‘yan anshin shata, mutane ne yanzu sun zama kyanwan lami, ba cizo ba ya kushi don suna cikin gwamnatin. Ba
Me za su iya yi to, tunda kundin tsarin mulkin ƙasa shi ya ba wa shugaban ƙasar damar ya yi masa irin wannan?
Amma kuma an ce ai akwai mashawarta da shi kansa aka bashi kundin tsarin mulkin ƙasar ya bashi ya ɗauka. Ba wani mashawarci yanzu da zai ƙalubalanci Tinubu akan ra'ayinsa, saboda ina ganin za a iya canza shi. Ka san idan suka samu mukamin sai su mance ba Allah ne ya ba su ba, dabarunsu da shiga nan fita nan suna ganin shine mafita. To amma 'yan Najeriya za su nema kansu mafita. Kuma George Akume da ike magana 'yan arewa za su fito, kar su fito, wallahi ni na ce Atiku ya ƙoƙarin ya fito daga primary election a PDP. Ina tabbatar maka mutanen arewa za su canza gyambo kafa.
Atiku?
Kwarai da gaske.
Kake nufin cewar al'umma za su dangwala su ajiye Bola Tinubu da ake ganin cewar a arewa APC ta fi tagomashi gwamnoni?
Maye amfanin demokuraɗiyyar da ba za ka ci amfanin ta ba? Mutane da yawa za su yi fatan alheri ga Tinubu, amma idan har ya gyara kuma bai makara ba, ya cire ƙabilanci, ya cire ɓangaranci, amma tun daga kan sarakunanmu izuwa kan shugabanninmu izuwa shugabannin ACF da sauran 'yan ƙungiyoyi na arewa, wallahi yaƙi ya riga ya ci mu. Yanzu abin da ya rage kawai mu ɗebi makamanmu irin na siyasa, ita ce ƙuri'a. Mu zo mu canza mutumin da baya ƙaunar mu a demokuraɗiyya, ko waye shi, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, sanata, ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha. Alhaji, dole ne yanzu mu arewa mu tashi daga baccin da muke yi, kuma a rarraba mana kawuna. Ina kiran malamai na addinai guda biyu, malaman musulunci da malaman kirista. Yanzu duk wannan wahalar da mu da ku muke sha gabaki ɗaya, dole ne mu haɗa kai. Kamar farko Allah i gafarta wa Sardauna da ya haɗa kan mutanen arewa, babu bambancin ƙabila, babu bambancin addini. Kowa yanzu idan kai maganar Sardauna, daga kiristocinmu da waɗanda ba su da addini da musulminmu, kowa.